A nan muna a garin Tebaram na cikin jihar Tawa, kusa da iyaka da Mali, wanda ke zama ɗaya daga cikin yankunan ƙasar Nijar inda matsalar ta'addanci ke yin barazana ga makomar ilimin boko. Matsalar da ta tilasta rufe makarantu da dama ƙauyukan da ke kewaye da garin na Tebaram.
Yau yanzu shekara 3 da aka rufe kwaleji. Shekarar suka zaka ta farkon nan ba a samu 40 sun ka ƙara shekara ba. Kuma kullum abu baya yake ci. To kuma yau ƙara da ƙarau sai gashi bana an rufe ma école primaire ma ta wannan zone gaba ɗaya duk an rufe. Kuma Inelo kawai école primaire akwai plus de 400 et quelques élèves.
Shekaru bayan kwaso su daga garuruwan nasu na asali zuwa garin na Tebaram domin ci gaba da karatunsu, wasu daga cikin ɗaliban sun soma nuna ƙosawa da zamansu a wannan gari tare da bayyana sha'awar komawa gida domin ci gaba da karatunsu.
Mun hito daga école Inelu, mun zo babu makaranta can, 'yan ta'adda sun dame mu, babu karatu, mun dawo nan. Yanzu abin da muke so a ƙaro mana tsaro can garin mu, mu koma can inda iyayenmu mu karatu.
Sai dai shekaru 3 bayan kwaso waɗannan ɗaliban makarantun ƙauyuka zuwa garin na Tebaram, akasarin ɗaliban sun yi watsi da karatun nasu, a cewar shugabannin makarantun.
Lokacin nan muna da yaro sun yi 140. Yau yin gada nake magana yaro 58 ne Ke ci gaba da karatu nan Tebaram da mun ka dawo.
ke ci gaba da karatu kawai. Sauran sun bari kenan?
Saura sun bari saboda sun ce nan babu inda za su zama. Kuma har yanzu dai akwai ɗarɗarayin tunda mutane ana ganin su da motuna, har yanzu suna nan ga amsa kuɗin da suke saba amsa, wanda suke ce ma zakka. Waɗanda aka girke a nan cikin garin Tebaram kan akwai dama, saboda tsoron da ake da shi da nan cikin garin Tebaram, yanzu gaskiya sai in ce alhamdulillah. Me sauran garuruwa shine muke kira gaskiya a san matakin da za a ɗauka, ya zamanto in ma ba su iya zuwa dare, a san matakin da za a ɗauka da iko yana can. In suna ganin iko kenan ba za su zakwa su kwantata mutane.
Domin tunkarar wannan matsala ta tsaro a wannan yanki dai, mahukuntan ƙasar ta Nijar suka girke wata bataliyar soja a garin na Tebaram, wanda ya sanya a yanzu karatu ya soma tafiya daidai a ƙwaryar garin, kamar da yadda shugaban ƙungiyar ɗaliban garin ya shaida wa DW.
Abinda ni nake gani cewa lalle in dai a hakan ga hanya tahiya ta tahi, yanzu abin ya fara samun canji, inda ga muna yanzu bisa lahiya lau muna zuwa makaranta, mu tai mu yi lakwal, babu wani kwankwanto. Mu a ganin nan ga bisa duci ga can nan ga ko ina muna ganin militaire dai wanda muna ganin su ne ke kula da lahiyar.
To amma ganin irin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar ƙauyukan da ke kewaye da garin na Tebaram tare da lalata harkar karatu, mahukuntan ƙasar ta Nijar sun sanar da shirin faɗaɗa matakan tsaron da suka ɗauka daga ƙwaryar garin na Tebaram zuwa sauran ƙauyukan da ke kewaye da shi.
Sojojin nan an aika su a Tebaram, peloton guda na Garde Nationale aka aika a Tebaram. Kuma tun lokacin nan mu ce alhamdulillah, suna nan suna zamne suna aikinsu. Kuma mun ce musu su kara sa ƙarfi don kwanciyar hankali ya tabbata wannan wajen. In Allah da za su tashi su yi yaci.
Ya zaka dai ko baya ga garin na Tebaram, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta girke a baya-bayan nan sabbin sansanonin soja a garuruwa da dama na yankin irin su Takanama da Bagaruwa, waɗanda ke kusa da iyaka da ƙasar Malin. Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da matakin da mahukuntan ƙasar ta Nijar suka ɗauka za a yi wajen inganta harkar tsaro da tsira da martabar ilimi a wannan yanki.
Jean Alissa 92 400.